To shi yasa in za ka zaɓin mata, ka daure ka zaɓi wadda ta irin abin da kake so na addini shi take so. Matuƙa kana son ta nan ta ɗore. Amma kai ka ce lahira kake so ga dangadan, ita ce duniya take so ga dangadan, ta ku ba ta yi. To amma shaidan ya fi son shi haɗa irin wannan. Mata na son addini, miji bai so, ko miji na so, mata ba ta so. Saboda nan wuta za a yi. Ɗan duniya sai 'yar duniya. Ɗan duniya kyawun tashi armi 'yar duniya, dama kuma sun haɗu ne a duniya. To amma kaga mai son addini kamata na zaɓi mai son addini. Sai kaga zaman ku yayi. Shi yasa kuke ganin kakakin nan mu Turawa da sun ka zo da wata shubha, ai abin da yasa aure yanzu aka yi taske yawan aure a ƙasar Afirka, ai shine saboda
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a wannan daura tamu da muke gabatarwa mai albarka a wannan gari mai albarka, garin Dogon Dutse, wanda ita ce dauran mu ta farko a wannan gari, sannan kuma yau ita ce rana ta huɗu kenan. Kamar yadda muka sani, wannan daura tamu tana gudana ne akan wani maudu'i wanda zai jima da izinin Allah ana ja cikin shi, saboda shubuhohi ne za a tattauna a kansu waɗanda suke da alaƙa da addinin Musulunci ko ta wani ɓangare, da kuma yadda za ka yi raddi a kan shubuha, domin a haɗa ma shubuha ba a koya ma raddi ba, kamar an kai ka cikin daji na tsakiyar dare cikin duhu an baruka. Kuma karatun shubuha abu ne wanda yake yana da kyau, saboda shi mai shubuha wani lokaci mai ilimi ne, wani lokaci kuma jahili ne. To raddi ga shubuha yana daga cikin manya-manyan ilmummuka da ake son mai da'awa ya sani, saboda baka san irin mutumin da za ku haɗu da shi ba. To ko da ka san gaskiya, to sai ka san da ka kare gaskiya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shine jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljanna Firdaus al'a'la ta kasance makoman mu da mu da ku gaba ɗaya. Za mu tashi ne a cikin Suratul Fatiha. Kun ga dai karatun ba gudu yake yi ba, saboda karatu na mai alaka da shubha. Ita ko shubha ba a tahiya hakan ga zururu, in ji Bahaushe. An gane ko? A'a, in an cimma shubha to sai an san yadda za a yi da ita. Aya ta wato 5 kenan in ba a sa basmala ba, ko aya ta 6 a cikin Suratul Fatiha, shine ihdinas siratal mustaqim. Jiya mun fara tattaunawa kan wannan ayar, mi an ma'anarta. To kafin mu shiga cikin raddi ga shubuha, shubuha ta farko wadda kullum in za a karatu da ita ake farawa, shine menene dacewar wannan aya da ayar da ta gabata. Cikin wannan karatu zaka fitar da shubuha kusan 6,000 da wani abu, daidai adadin ayoyin Qur'ani, to daidai adadin shubuhohin da zaka cirewa. Muna ganewa ko? Domin da aya ta zo wata ta zo, sai a ce to maganan nan daidai take, ta dace da zuwan ta ko bata dace ba? Kaga shubuha ta bayyana. Akwai littattafai guda biyu da kuna jin ina yawan faɗar su. Waɗannan littattafan in ka same su guda biyu ɗin sun ishe ka.
Eh, da ka an ce maka wannan aya bai alaka ta da wannan aya, sai ka duba can daidai surar, sai ka ce ai kaza ne, ba shikenan ba. Ihdinas siratal mustaqim, wannan littafi na Muhammad Sayyid Madi ya ce walamma hadara al-abdu bayna yaday rabbih, da yake bawa ya halarci, yana halarci a gaban ubangijinsa, wa azhara da'fahu ko du'fahu, duk ana cewa a larabci, ya bayyana rauninsa, wa faqrahu, da talaucinsa ko kuma buƙatuwarsa, kana afdala shay'in yatlubuhu min rabbih, mafi falala ko mafi girman abin da mutum zai roki Ubangiji, inna ma huwa hidayatuhu, zai nemi shari'a ta Allah, ila tariqi, zuwa ga hanya, almusili ilaihi, wanda zai kai ga mutum zuwa ga Allah. Ma'ana na abin da ke son ya ce maka, dan adam bukatocin shi suna da yawa, haka ne ko ba haka ba? To amma in za a farawa da buƙata, da wace ake farawa? Babba. Ko ana fara da karama? Ai da babba ake farawa ko? Tunda in wata buƙata guda in an kai maka ita kamar an yi ma 100 na. Bari mu ji shi kuma wannan abin da ya ce kafin mu yi bayanin wannan, don wannan a rayuwa ma akwai shi. Ihdinas siratal mustaqim, Fa'izus Suraih mai at-tanasub bainal ayat, shi ma sai ya zo ƙarƙashin wannan aya ya kama ganganun malamai kusan uku. Magana ta farko ya ɗauko ta cikin Nazmud Durar, wani littafi ne wanda kan wannan ilimin an kai shi, fit tanasubi bainal ayati was suwar na Imamul Biqa'i. Mi Imamul Biqa'i ya ce? Yace lamma kana fil ayati sabiqati nadbun ila i'tiqadil ajzi, da ya kasance cikin ayat da ta gabata akwai nadbun, kira, shine nadbun, ba mandubi ba wancan wanda ka sani. Dama asalin mandubi a larabci kira ne. Ila i'tiqadil ajzi, ko an kira ka ko ka kira Allah ka nuna kasawarka. Wastish'ar al-iftiqari, an gane ko, ka kira Allah kenan ka nuna kasawarka, sannan ka nuna istish'ar al-iftiqar, istish'ar daga ash-shu'ur na an ka ƙara alifin da sinu da ta'u, ma'ana ka nuna buƙatuwarka, wal i'tisami bi hawlihi, kuma da neman kariya da ƙarfafa da dubara ta Allah, wa quwwatihi, da quwwa ta Allah, ƙarfin Allah. Shi yasa bawa yake cewa la haula wala quwwata illa billah. In kana da wayo kullum wannan ya zamanto ɗaya daga cikin manyan manyan azkarkinka, don dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shi na daga cikin abin da shi sa aima da shi a aljanna. Iqtada zalika tawjihu ar-raghabati ilayhi bis-su'al. Kenan tunda ka nuna kai talaka ne kuma kai ƙasashe ne, to wannan ya hukumta, shine iqtada, sai ya hukumta ko ya dace da ka fuskanci Allah da bukatocinka. Fa qala ihdinas siratal mustaqim. Domin in baka nuna ka kasa ba ko baka da, ana sani, balantana a baka, kuma ko an sani sai a ƙyale ka tunda yalla girman ka gare ka. Eh, magana ta biyu cikin Al-Bahrul Muhit ya kawo ta, wani littafi ne da ake kira Al-Bahrul Muhit na Abu Hayyan Tauhidi Al-Andalusi. Yace lamma zukiratul ibada, da an ka ambaci ibada, bauta ma Allah, wal isti'anatu billahi ta'ala wahda, da neman taimako Allah shi kadai, ja'a su'alul hidayati ila at-tariq al-wadih, sai tambaya ta zo zuwa ga shari'a, zuwa ga hanya madaidaiciya. Yace fal hidayatu ilayhi tasihhu, fa bil hidayati ilayhi tasihhu al-ibada. Da shari'a Allah ne ibada take ingantuwa, domin akwai wanda suna bauta ma Allah amma da yake ba akan shari'a Allah ba ne, ta zami hayaniya. Bari mu bar wannan bayanin, ya isa, ba sai mun abin nan ba. Nan kuma na uku sai ka at-Tahrir wa Tanwir na Ibn Ashur, na ga muku malami ne na ƙasar Tunus. Yace tahayya li ashabi hadhihi al-munaja, tahayya a wuri ya shiryu ko dama ta samu, li ashabi hadhihi al-munaja, ga waɗanda suke ganawa da Allah, domin Fatiha ganawa ce da Allah, ko ba karan ba ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce al-musalli yunaji rabbahu. Kuma hadithin Sahih Muslim, qassamtu salat baini wa baina abdi nisfaini. Kaga kina kamar tattaunawa ce tsakanin bawa da Allah. Shi yasa in kana son ku tattauna da Allah, sahabbai sai su ce to ka karanta Alqur'ani, kana magana ne da Ubangiji.
An yas'au ila talabi hududihim, kenan dama ta samu su yi gaugawa ila talabi hududihim sharifa, su nemi rabonsu. Hudud jam'i ne na hazz, su nemi rabonsu mai daraja min alhidayati na shari'a, ba'da an hamidullah, bayan sun gode ma Allah, wa wasafuhu bis sifatil jalila, kuma sun sifanta shi da sifofi masu girma. Thumma atba'u dhalika bi qawlihim, sannan suka biyo bayan wannan da fadar su iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yace alladhi huwa wasitatun, shi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wasita, kama abu ne wanda yake sun sanya shi tsakiya, jami'un wanda ya haɗi baina tamjidillahi ta'ala, tsakanin nuna girmama Allah, wa baina izharil ubudiyya, da bayyana kasancewa kabawa. An gane ko? Wa hiya hazzul abdi bi annahu abidun wa musta'in. Kenan shine rabon bawa, ya nuna shi mai bauta ma Allah ne, bawan Allah ne, musta'inun kuma mai neman taimakon Allah ne. Wa annahu qasirun zalika ala Allah ta'ala, kuma ya gajartar da wannan, ma'ana ya iyakance, ya nuna Allah ɗaya ke iyawa. Fakana zalika wasitatun bayna thana'i wa bayna talab, kenan wannan sai shiga tsakanin yabon Allah da kuma shiga zuwa ga neman buƙata. Ba sai na yawaita ba, ina ganin dai ko haka an ka tsaya, saboda larabcin malamai wani bi sai su yi bayani mai yawa. To tunda ba majalisi ne ake ba wanda dole sai an abin ga abin da ake buƙata dai maksud ya fito. To buƙata da mun ka ce, har mun ka ce babbar buƙata shine ta shari'a, saboda dan adam yana da bukatoci kuma maratib ne. Akwai maratib na addini, akwai maratib na bukatoci na duniya. Babbar buƙatar dan adam ta duniya wacce ce? Abinda dan adam yake buƙata a duniyance menene? Ku yi magana. Kun san mu karatun, ko in ce darasinmu, ba dictator ba ce.
Galiban dai na mutane da kuɗi dai ne.
Kuɗi ba su ɗan adam ya buƙata ba. Lahiya ba ita ɗan adam ya buƙata ba. Ba shi ɗan adam ya buƙata ba. Karatu na za a yi da gaske wa ba shi na ba a duniyance mun kace. A buƙatar ɗan adam ta duniya, minan ɗan adam ya buƙata? Abinci ba shi na ba.
Akwai mata.
Sheda. Iska. Amma Hausa in kun yarda. Duk bala'in da aka yi duniya, ɗan adam babban abin da ya yi buƙata shine iska. Daga shi sai ruwa. Dalili kuma saboda ɗan adam ruwa ma ɗan adam na iya awa 3 awa 4 bai sha ruwa ba. Amma iska kayi kaɗan ka ce a ɗauki maka iska sakan wato minti 3. Haka ne kuma haka ba? A to daga nan sai ruwa. A'a, kun sa abin da yasa? Ai karatu na za a yi don mu zan muna magana da hujja da dalili. Shi son rai shi ga kashe karatu. In kabba mutum hujja kuma ka ce mai diba ka gani, in yayi ka karɓa, in bai yi ba kuma ka aji.
Haka suke haka makalla abin da ke mantar da mu. Abuna mun same ga ido gashi na kullum muna.
Madalla, kullun sai ka ji wani ma wanda ya ɗanyi kusa cewa shi kai ruwa. Ruwa aka cewa, amma hakikatan ɗan adam babban abin da ke buƙata a rayuwar shi shine iska. Sannan ruwa. Saboda su ma ruwa ɗan adam na bukatuwa zuwa gare su daga lokaci zuwa lokaci. To daga ruwa sai a zo ga abinci. Kai wanda ga zancen lahiya, mutum ko bai da lahiya shi na buƙatar iska. Mutum ko bai da lahiya shi na buƙatar ruwa. Mutum ko bai da lahiya shi na buƙatar abinci. Muna ganewa? To da ɗan adam ya samu wannan sai a zo zuwa ga sutura. Saboda mutum bai son shi yawo ƙindi ko in ce zir. Hausar da kowa yadda zai ganewa. An gane ko? Ko huntu. Da ya samu sutura, to yanzu kuma abin da shi ke buƙata shine wurin zama, inda zai zauna. Da ya samu inda zai zauna, shi wancan zaman lahiya in yana tare da wasu jama'a ne.
Saboda shi kanshi zaɓen wurin zama sai akwai mi ana hankalta mu in wurin na zaunuwa. Da an samu gida, to abin da ake so kuma abin da da shi za a rayu. In manomi na, ya samu gona kusa da shi. In mai kiyo na, ya samu dabbobin da zai kiyo. In ɗan kasuwa na, ya samu kasuwar da zai yi. Da wannan ya samu, sai abin hawa. An gane ko? Shi gida tare da iyali shiki. To in wannan ya samu, abin hawa ya samu, ga sana'a, to kuma sai a koma ana neman tarawa. Arziki kenan. Yanzu an wuce na ci da amfani, an fara neman tarawa. To in dan adam ya tara dukiya, ya tara dukiya, me yake so kuma? Sai matsayi. Shi ya samu kuɗi, in ya gawarta ba abin da ke so in ba mulki ba. To in ya samu matsayi, me yake so? A'a, ai dama in ka samu matsayi za a girmama ka. Bayan an ka samu matsayi an girmama ka, kuma me kake so? Dawwama akan mulki. Babban bala'i kenan. To bayan ya dawwama akan mulki kuma me yake so? Bayan ya samu tsawon kwanaki, akwai mai son ta ya rasa abin da zai haɗi na. In mutum ya dawwama akan mulki, abin da yake so ya faɗaɗa mulkin shi, ya maido masu mulki ƙasan shi. In ya maido su ƙasan shi kuma, fatan ya kai zara'a ta ta riƙe wannan matsayi da ya riƙe, ya shirya ma 'yan baya ko waɗanda za su zo baya, saboda an ce 'yan baya wani lokaci zagi na. Mun gane wannan? To bukatun ɗan adam a duniya kenan. To bukatun ɗan adam a addini kuma, to shine mutum ya gane Allah, tauhidi. Daga nan sai a zo zuwa ga rukunnan musulunci bayan tauhidi, an gane ko, da sauran abubuwan da za su biyo na ibada. To shi yasa sai an ka fara da ihdinas siratal mustaqim, domin buƙatuwarka zuwa ga shari'a, zuwa ga tauhidi, ita ce buƙatar da ta hukumi a wajen Allah. Tuwo ba aikinka ba ne, suturar da zaka sa da ƙasa da yadda zaka rayu ba naka ba ne, na Allah ne. Kafin ka zo Allah ya shirya waɗannan abubuwa. Walaqad, bari mu sa ayat Qur'ani, saboda ka san shi dan Qur'ani yuna wani bi ya ce ai Musa al-Qur'ani. To bari ka ji abin da Qur'anin ya ce: walaqad makkannakum fil ard waja'alna lakum fiha ma'aish. Mu ne musu Allah makkannakum. Menene makkannakum, malam? Fasara muna. Mun tabbatar da ku. Bai ce na tabbatar da ku ba, Allah nawa ne? To bai sace mu eh litta'zim, nunun ta girmamawa ta nan. Eh, ka san ko mai mulki ya gawarta sai ka ji ya ce mun yi muku kaza, mun yi muku kaza. Bai cewa na yi, saboda ganin haka yi yanzu ya wuce a ce mai abin nan. Ko kuma bari mu yi wadda ta yi sauƙi, in mutum na magana da baban shi, me yake cewa? Ku su baba. Kaga bai cewa kai baba. Muna ganewa? Uslubu ta'zim kenan. To sai Allah ce makkannakum, mu ne mun ka tabbatar da ku a bayan ƙasa, fil ard waja'alna lakum fiha ma'aish, mun ka sauka sanya muku abin da da shi za ku iya rayuwa. Ƙasan nan inda babu ta, babu inda za ka zama, ko akwai ta kuma inda ba a tsara ta yadda za ka rayu ba, da ba za ka iya rayuwa ba. Muna gane wannan da kyau? Ruwan Allah ne ya aje su, an gane ko? Don inda Allah bai kawo ruwan ba, wa zai kawo muku shi? Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawra faman ya'tikum bima'in ma'in. To wa anzalna minas sama'i ma'an biqadarin, inji Allah, fa askannahu fil ard wa inna ala dhahabin bihi laqadirun. Mu ne muka saukar da ruwa bi kadarin, gwargwado, mun san daidai abin da ya dace a saukar. Kuma Allah ce fa askannahu fil ard, sai mun ka sanya shi tsaya a cikin ƙasa, yadda kuna iya beto ko ku yi rami ko ku kawo mashin ko injin tafi muku shi, kai wani wurin ma shi da kai shiga babbuga. Sai Allah ce wa inna, musu Allah, ala zahabin bihi, akan tafiyar da ruwan nan, laqadiru, da masu iko ne. Mun ji wannan da kyau?
To shi sa zancen ƙasar da za ka yi, noman da za ka yi, kiyon dabbobin, wane ne, buƙatar ka ta rayuwa Allah ya shirya maka su. Shi Allah abin da ke buƙata ka bauta mishi. Ya ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Sai ce mi? La nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Ka umurci iyalinka da sallah da haƙuri a kanta, don dole ibada sai an yi haƙuri. Sai ce la nas'aluka rizqan, ba mu tambaye ka arziki, nahnu narzuquka, mu ne mai baka. Matakka yanzu kana tambayar ta kace ta baka kuɗi? Ha, sai dai kai ka bata. Allah ya kyauta. To bawa dai ya fara roƙon Allah shari'a, don ita shari'a ita ce abu na farko da mutum zai roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Mustaqim din na asalin shi mustaqwim, daga istaqama. Shi istaqama asalin shi istaqwama ne, shi kan shi qama yaqumu, asalin shi qawama yaqumu ne. Sai ka kuma cikin ilmu sarf ka karanta babi na al-ibdal wal i'la. Ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Jiya mun kawo tambaya, ihdina, ka shiryar da mu. To mu ba akan shirya muke ba? Ai akan shirya muke, tunda musulunci ne Allah kira shari'a. Inna ad-dina inda Allahil islam, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. To kuma mun yi imani da abin da Alqur'ani da sunna, kina mun shirya. Wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi manzo Allah za ku shirya. Mun yarda Alqur'ani, mun yarda da sunna. Fa in aslamu faqad ihtadaw, in sun musulunta sun shirya. To mu musulmi ne, kuma gashi kullun a sallar farilla sai ka maimaita wannan su 17, ihdinas siratal mustaqim. To shine malamai suka yi magana guda biyu kamar da ni bayani a jiya. Amma kafin in kawo bayani ma wancan a gurguje, bari in kawo tambayar da shi mai littafin Shubuhat ya kawo, wato As'ilatul Qur'an al-Majid wa Ajwibatuha. Wanda littafin ai ƙoƙari a same shi, da shi da littafi guda shi ma zai zo. An gane ko? Eh, littafi guda na Daf'u Ihamil Ittirab an Ayatul Kitab. Waɗanda in kana tafsiri ko su ka samu, to shubhar da zaka ingijewa suna da yawa. Yace fa in qila, dama kahin in zai fara zai ce fa in qila. Wani lokaci in muka ga larabcin na da yawa ba sai mun karanta larabcin ba, shubhar ɗaya za mu kawo mu yi raddi akan ta. Idan aka ce al-muradu bis siratil mustaqim, abin da ake nuhi da hanya madaidaiciya al-islam, musulunci, ko ba hanya ce miƙaƙiya ba, awil qur'an, ko kuma alqur'ani, duk dai ba su karo da juna ba, domin shi alqur'ani shine tushen musulunci. In ka ce sunnan ma, ita ma sunnan dai ai tare da alqur'ani take, su ne dai musulunci. Aw tariqul janna, ko ka ce hanyar aljanna ake nufi. Dama ko ba a kama hanyar aljanna sai an bi alkur'ani da sunna, waɗanda su ne tushen musulunci. In ka zan musulmi ka yi aiki da shi kan mutu akan imani, sannan ka kama hanyar aljanna. Kakka ce malamai kuskure na sun kai. Yace kama qila bin naqli, kamar yadda an ka faɗa bin naqli, abin da an ka cirato daga magabata. Yace wal mu'minuna, su mu'minnai waɗanda suka yi imani kenan, muhtaduna ila zalik, ai sun shirye zuwa ga wannan. Fama ma'ana talabil hidayati lahum, me ma'ana kuma a ce su nemi shiriya gare su ga kansu, bi qaulihim da sun kace ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, id fihi tahsilul hasil. Mutumin da ya ci tuwo, ina cewa ci tuwo, ai da ma ya riga ya ci tuwo, ko kai sallah azhar sai in ce yi sallah azhar, min tahsilil hasil. Kaga wani na iya zakkuwa da irin wannan ya ce to akramaka Allah, mu gane wannan ba. To menene amsar da ya bayar? Sai ya ce qulna ma'anahu thabbitna alaihi, Allah ka tabbatar da mu akan shi, wa adimna ala sulukihi, ka tabbatar da mu akan dorewa, akan dogewa akan wannan hanya, khawfan min su'il khatima, saboda tsoron mummunan karko. Na'udhu billahi min zalika in jimallan. Mu ma haka muna neman tsarin Allah daga mummunan makoma. Yace kama taqulu al-arabu lil waqifi, kama yadda Laraba suke ce ma mutumin da yake tsaye, if hatta atika, ka tsaya sai na zo. Dama tsaye shiki, amma kana nufin ya ci gaba da tsayi.
Dum ala wuqufika shine ma'anar shi kenan, ma'anahu dum ala wuqufika, ka dawwama akan tsayuwar da kai, wasbut alayhi, ka tabbata. Aw ma'anahu, wasu malamai suka ce a'a, ma'anar shi ziyadatul huda, talabu ziyadatul huda, Allah ka ƙara mana shiriya, kama qala Allah ta'ala, kama yadda Allah ya ce wallazina ihtadaw zadahum hudan, ko har zuwa ƙarshen ayat bai kawo ƙarshe, wallazina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum, wa qala azza wa jal wa yazidu Allahu allazina ihtadaw huda. Kaji ma'anar shi, ko dai ya zamanto neman dawwama, dama ai shi neman dawwama shine ƙari. To wasu malamai suka ce a'a, duk yadda ka san musulunci tun da kai ba annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne da saurarka, ihdina, Allah ka ƙara nuna mai abin da ban sani ba in sani in yi aiki da shi. To duk wannan sun shiga ciki, babu wata matsala, domin in ka doge a kai kuma kana ƙara sanin waɗansu abubuwa da baka sani ba, kuma kana ƙarawa ne. To shi yasa cikin Qur'ani irin wannan zaka gan shi, sai ka san yadda zaka yi ka ba da amsa. Wagga da ni baka gudata akwai irinta. Misali, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi anzala min qabl. Ya ayyuhal ladina amanu, akramaka Allah, menene ya ayyuhal ladina amanu? Ya ku wanda kuka imani, to aminu billahi wa rasulihi. A gani wasu mallamai sun kai ta abin nan nasu dubara, sun ka ce abin da ake nufi shine wato ya ku Yahuda wanda kun kai imani da Annabi Musa, to yanzu kun imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ya ku Kiristocin da kun kai imani da Annabi Isa, kun imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kenan yanzu wancan imani daban na wanga daban na. To ai in sun yi imani da Annabi Isa, dama imanin su na nan. In sun yi imani da Annabi Musa kafin bayanin manzo sallallahu alaihi imanin su yana nan. In kuma masu imani ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dama imanin su yana nan, tunda an kira su da masu imani. Shi aminun nan dai sai ka fassara shi da ku dawwama duk yadda ka yi wayo. To irin cikin shi, irin cikin Alkur'ani yana da yawa, za ka same shi a wurare daban-daban, kamar cikin Suratul Hadid, wagga tana cikin Nisa'i wadda muka karanta yanzu, aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Aminu billahi wa rasulihi, ku imani da Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana magana ne da masu imanin kuma sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma ya zance a ce sun yi imani? Na'am.
Yanzu kamar can khitaba da Ubangiji yake ga annabin shi, kul innani hadani rabbi.
Ila siratin mustaqim.
Kuma ga ihdina siratal Sannan duka ire-iren nan.
Mustaqim, na'am. E, ire-iren waɗannan ne, tunda hadani ya shiryar da ni, kuma ihdina ka shiryar da ni. To Suratul An'am Makkiya ce, an shiryar da ni. To kuma ihdina, Fatiha an yi ta maimaita ta a Makka da Madina, ka gani? To duka irin wannan ɗalibin ilimi idan yana ma matsalolin ilimi shiga sabri, saboda galibin abin da ke cuta muna zahiri kaɗai muke kallo. Manya-manyan malamai ba sa magana akan matsala sai sun hankalta mata ta ɓangarori daban-daban. Shi yasa in ka ji abin da ya saba ba kai abin da ka sani, ga ce kuskure na ce aka maka Allahu a bani dalilai. Kaga in ya baka dalilai, in ka ji dalilan shi sun yi, sai ka karɓa, in ba su yi ba kuma sai ka aji. Amma cewa kuskure ne ya nuna kiran kai kana ganin abin ba haka ba ne. To an ka baka dalilai yanzu ya zaka yi? Ko ka karɓa ko shi ɗan ce ma to haka abu ka banna ce idan tawili, dan nan sai ka koma kana kame kame. Allah ya muna tsari. To ihdinas siratal mustaqim, kafin mu je aya ta gaba akwai wata shubha za mu kawo ta. In mun ka kawo ta sannan sai mu wuce. Ba cikin littattafan nan take ba, dama na ga muku akwai su shubuhohi Allah subhanahu wata'ala ya sa mun ka gano su. Shine cewa hanya ta shirya nawa ne? Hanya ta shirya nawa ce jama'a? A ba da amsa. Hanya guda ce, kuma gashi nan ya ce siratal mustaqim, kuma karan ba ne? To a cikin Suratul Ankabut ta Allah ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana.
Eh, a alƙur'ananci, ka san dan ƙur'ani ne shi ne a alƙur'ananci, to dan alƙur'ananci. Kuma a cikin Suratul Ma'ida Allah ce ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kathir qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrij yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu, sai ce subul salam. Ya za mu yi? Kuma ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Ya za mu yi? Amsa muke buƙata, saboda wani mai ishu hana idza kuwa wanda ba musulmi ko musulmi wanda adda daɗaɗɗen ƙwaƙwalwa mai virus cikin kwakwalwar shi ya zo muku da shubuha, kai kuma kana cin zanzana kana da wani a tattauna kana cewa da ni za a yi, sai a zo a kawo ga shubuha, yanzu ka karyo da zuwa gumi shi sharɓe ka kai daga cewa kasan shi wanda inda aure abin mazakuta na jarumta so shi kai a gan shi, to yanzu gashi ba mu amsa. To don haka ɗaliban ilimi mu koma mu san sirrin ilimi, mu san yadda ilimi yake tafiya, mu rage rigima saboda mu fahimci abubuwa da kyau. Ban so in bata lokaci, amsar da za mu bayar shine malamai sun tattauna akan irin wannan. Akwai da tafsiri ya ɗanyi bayani a taƙaice, ina ganin tafsirul Qayyim ne, Ibn al-Qayyim, Ibn al-Jawzi. Malamai sun kace can da an kace wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, waɗanda sun kai ƙoƙari a cikin addinin mu za mu shirya da su hanyoyin mu. Sun kace abin da ake nufi u'tubira ikhtilafu zaman aw ikhtilafu al-makan aw ikhtilafu risalat. An hankalta ma allazina duk waɗanda, ma'ana duk mumini sun shiga ciki, to sai an ka hankalta ma sabanin annabawansu. To kenan su wane suna da tasu hanya, su wane suna da tasu hanya. A zamaninku musulunci hanya ku ce, su ma waɗancan a zamaninsu musulunci hanyar su ce, su ma waɗancan a zamaninsu musulunci hanyar su ce. Sai an ka yi abin da ake kira, riƙe da kyau, muqabalatul jam'i bil jam'i. Cikin Qur'ani akwai muqabalatul mufrad bil mufrad, akwai muqabalatul jam'i bil mufrad, akwai muqabalatul mufrad bil jam'i, akwai muqabalatul jam'i bil mufrad. Ka taba sanin su? Ka gani? Ma'ana in an ka ce muqabalatul mufrad bil mufrad, a kawo abu guda a haɗa shi kuma da abin da an ka danganta zuwa gare shi guda. Ƙur'ani shi na wannan. Allah ce wa amma man utiya kitabahu bi yamini, wanda an ka bashi littafin shi, kaga mutum guda ne kuma littafi guda ne, muqabalatul mufrad bil mufrad. Kuma ana iya yin muqabalatul jam'i bil mufrad, a kawo abu jam'i sai a kawo mai abu guda. Shi ko wannan me yake nufi? Wa in ta'uddu ni'matallahi, wa in ta'uddu, inda za ku mi ni'matallahi, ni'mata Allah nawa na mufrad ne ko jami'i? A akarauka Allah baka wace jami'i a faɗa, eh, ni'ima ne an kace gudana, to la tuhsuha, ta'uddu kuma an kace sai an kai muqabalatul mufrad bil jam', saboda ni'iman nan mufrad ne da an kai idafa zuwa ga ma'arifa ya koma jami'i, saboda kowa akwai tashi, an hankalta ma kowa dubi taka. To nan sai an kace wallazina jahadu fina, allazina jam'ina, lanahdiyannahum jam'ina, subulana, subul ba a ce sabilana ba, sai an kai muqabalatul jam'il jam' i'tibaran bi ikhtilafi al-anbiya'i aw ar-risalat. Kowanne a zamanin shi an ba shi tashi nashi tashi, wato nashi sako ko littafi, to shi ake nufi. Wasu sun kace a'a, an hankalta ma sabanin lokuta saboda ba lokaci guda sun kai ba.
Ko an hankalta ma sabanin wuri, don annabawa suna iya a zamani ɗaya ayi annabawa daban-daban, to an hankalta ma sabanin wurarensu. Muna ji da kyau. Wasu kuma sun ce a'a, nan subulana ba tauhidi ake nufi ba, za mu shiryar da su hanyoyinmu, ma'ana in ka gane tauhidi to za a buɗe maka hanyoyin samun aljanna na nafiloli da sauransu. Su ne subul kenan. Kamar cikin babban abu guda an samu abubuwa masu yawa, domin abu guda yana iya haifar da waɗansu abubuwa. Don mu gane da kyau, gidan haya ne a akwai amma mutum takwas a cikin shi, kowane sai ce za shi gidan shi. Akwai wanda zaka ce ƙarya ne, duk gidansu na, amma in sun ka shige gaba ɗaya cikin mi gida guda ake. To shi ne abin da ake nufi. To kaga ga shubuha yana daga cikin abin da yanzu turawa suke ta ƙoƙarin a cicciro su a yada cikin al'umman musulmi saboda a rikita mana tahiya. Muna kira zuwa ga ɗaliban ilmi a dage zuwa ga sanin irin yadda waɗannan abubuwan suke tafiya. Allah ya taimake mu. Ina ganin dai wannan bari in bar shi haka. Ihdinas siratal mustaqim, sace siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai ni'ima a kansu. Bari mu ji munasaba dan da ita za mu fara. Fa'idu Suraih, wanda shine mai littafi da muke gaya mu, da ya zo littafi biyu, munasaba biyu ya kawo, dukkansu kuma cikin littafi guda ne, Nazmud Durar, akan ihdinas siratal mustaqim. Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Hudu ya kawo nan, huɗu nake gani, amma can ƙasa uku nake gani. Ya an kai haka? To ya dai kawo cikin Nazmud Durar. Ina ganin abin da yasa suka zan huɗu saboda waccan siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, tana matsayin aya a wajen waɗansu, wajen waɗansu kuma tana matsayin waƙafi. Almuhimmu bari mu kawo dai. Yace thumma akkada Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ya ƙarfafa al-ikhbara, ba da labari, bi anna zalika, shi wannan shari'at zuwa ga hanya madaidaiciya, lan yakuna, ba za ta kasance ba, illa bi in'amihi, sai da ni'imar Allah. Bi hadha ta'kid, da wannan ta'kidi alladhi afadahu al-ibdal, wanda badali ya ba da shi, badali na nahwu, ala azamati dhalik, ala azamati hadha at-tariq, akan girman wannan hanya. At-tariq ana cewa hadha at-tariq, ana cewa hadhihi at-tariq, kalmomi ne wanda yuzakkar wa yu'annath fi al-lugha. Fa qala siratal ladina an'amta alaihim, ma'ana dai abin da ake son a ce shi siratal mustaqim shine siratal ladina alaihim an'amta alaihim, badali na nashi. Amma me yasa an kace siratal mustaqim kuma ce siratal ladina an'amta alaihim? Na farkon dan a nuna maka miƙaƙƙiyar hanya ce, kuma ba a samun ta sai in Allah ya maka ni'ima. Shi yasa sai an ka sake zuwa da shi, domin bai dace a sake maimaita sirat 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 ba. Na biyu sai ka magana kuma har yanzu cikin Nazmud Durar, lamma kana fil ayati sabiqa talabul hidayah, da mutane kasance sun nemi shari'a, ila ashrafi tariqin, zuwa ga mafi darajar hanya, nasaba zalika su'ala ahsani rafiq, ya dace a nemi mafi kyawun abokin tafiya. Domin hanya in zaka balaguro, komi kyawun ta kuma kana buƙatar mi kyakkyawan abokin tafiya, ko ba ka dan ba ne? Kamar rayuwa ce wanga da muke yi ta duniya, mata Allah ya kira ta mi sahiba. To kaga ita rayuwa ba san lokacin da zaka koma ga Allah ba. Shi yasa in zaka zaɓe, ka zaɓe wadda balaguran nan naku sai an zo ƙarshe. To da yau mu kun ba mu zaɓen waɗanda sai an zo ƙarshe. Domin matar da take son duniya da wanda shi kuma yake son lahira, miji ta yi suna yi bai. Kaji sha'ir wata mata yake so, ita ko wannan matar ga alamu ko ba ta son shi, ko kuma ita ta ce ga abin da ta kaso, kuma shi wannan abin shi abai so a rayuwa ta. Kamar widanu, wani zaɓe da an kai zamanin yi da widanu. To shi ne sai ce sarat musharriqatan wa sirtu mugharriban fashattana baina musharriqin wa mugharribi. Ta kama hanya ta yi gabas, shine musharriqa daga sharqu ne, Wasirtu mugharriban, ya ce ni ko na kama hanyar yamma. Yace jama'a, fashattana baina musharriqin wa magharibi, da wanda ya gabas da wanda ya yamma ba su haɗuwa. To shi yasa in za ka zaɓi mata, ka daure ka zaɓi wadda tayar irin abin da kake so na addini shi take so, matuƙa kana son ta nan ta ɗore. Amma kai ka ce lahira kake so ga dangadan, ita ce duniya take so ga dangadan, ta ku ba ta yi. To amma shaidan ya fi son shi haɗa irin wannan. Mata na son addini, miji bai so, ko miji na so mata ba ta so, saboda nan wuta za a yi. Ɗan duniya sai ‘yar duniya, ɗan duniya kyawun tashi armi ‘yar duniya, dama kuma sun haɗu ne a duniya. To amma kaga mai son addini kamata na zaɓi mai son addini, sai kaga zaman ku yayi. Shi yasa kuke ganin kakakin nan mu turawa da sun ka zo da wata shubha, ai abin da yasa aure yanzu aka taske yawan aure a ƙasar Afirka, ai shine saboda yanzu sadaki an yi kaɗan da sadaki, ya kamata a tsaurara. A tsaurara ne sadakin? Ga hadisai na manzo sallallahu alaihi suna nuna armin da yafi albarka shine wanda yafi saukin sadaki. A tsaurara, to an ka tsaurara, mutum nawa zai samu kuɗin da zai yi aure? Mutum nawa an ka ba auren shi na talaka zan mai kuɗi? Kuma da sadakin ne ke sawar yawan sadaki ke sa ba a saki. Da ƙasashen Larabawa yanzu a duniya sun fi ko'ina yawan sakin aure, musamman ta yi Khalij, in ka ta irin su Kuwait, nan da nan mace ta ce mai dalligni dalligni, ka sama da dalligni, wai talliqni tsakani. Saboda Kuwait in ba yanzu sun ka canza ba, in za ka auren farko gwamnati ma ke biya maka sadaki, don ƙasa tana da arziki. Kuma can sadakin su sai dai abin da hali yayi, kuma mai yawa ne. Da yawan sadaki ke sawa aure jima, da auren kakakin nan mu ya mutu namu na tsayi. Amma su can auren taro da sisi na an kai, an ka samu ɗiya, an ka samu jikoki, an ka samu kamakunnai, kai har da kama ƙawa sai da an ka samu. Mu yanzu daga kan miliyon 10, miliyon 20, miliyon 30, mu ne aure muke yawan mutuwa. Su ko su da sun kai auren taro da sisi, auren su ya tsaya. Saboda mi? Saboda can wancan lokacin da matar da mijin alƙibla guda an ka kama. Akwai auren da an ka biya a nan Nijar miliyon 64 ne ko da biyu sadakin wannan mata. Ba ni haɗin ko wani gari na ko gidan wani gauna ya ce na zage garinsu ko gidansu. Amma auren nan ban ce ya yi wata 6 na ƙwarai ba. Akwai auren da an ka kawo miliyon 20, ina ganin in ban manta ba, miliyon 20 sadaki, bai yi sati ba ta kashe shi. An ka je wajen shari'a, alƙali ya tambaya, ta ce eh, ta kashe aure ya mutu, yanzu biyan shi za a yi. Ta ce ta yarda za ta biya. Nawa? Ta ce jikka 50 sadaki. An ka kira waɗanda sun ka ɗaura aure, sun ka ce lallai jikka 50 an ka ce sadaki. Alƙali ce to kaji kai sadakinka, saura ka ce kayan tana. An ka ba shi jikka 50, ta ɗau jirgi ta yi Amerika. Shi yasa in kan fahimci mace a duniya ta wallahi ka ce sadakin nan jikka 50 duka gaba ɗaya abin da ka suwa sadaki. Nan Nijar an ka yi shi.
Hada irin su wanda sun ka samu alaramiya wadda ta sauke Qur'ani ba su zuwa masallaci.
Ba zan can alaran miya ba ne. Shi zan can alaran miya ko ba alaran miya ba, ba shi ba ne. Ai alaran miya, bari zan zo kan magana ka, zan baka amsa cikakka. Akwai wani aure da an kai nan Nijar miliyon 130 ina ganin da biyar an ka kai sadaki. Shi ma a nan Nijar an kai shi. Amma ban haɗin gari na gaya muku. Don saboda mi? Saboda ka san shi dan son sai shi kai a haɗi gari ko a haɗi wata kabila ko wani yare shi da ba aisuwa ne na. To ba mu yi nan dai Nijar an kai shi. Auren nan bai jima bayan mutu. Kai an yi wani aure wanda yake wannan ban mamaki a nan Nijar an kai shi shi ma. Kuɗin gyaran hanya na angaye da za su zo miliyar 2 an ka ba mai ta gyara hanya. Nan Nijar in kun ka bincika kwaji ko ina na, amma ban huɗu. Miliyar 2, 2 milliards de francs CFA. Uniform da muka ce ma abin nan an koko. Talam-talam an kai kawowa.
Bar mu ce trailer ga wanda bai san talan ba, ka san wanda bai jin English. Manya-manyan motoci da an ka kawo, an ka ce duk wanda ga so mutanen gari ya je ya karɓi irin wannan ya je ya sa. Nan Nijar an ka yi shi. An kai an ka kare auren nan bai wata 6 ba. To don haka kar turawa su yaudare mu. Ba yawan sadaki ba ne ke sawa aure ya zauna. Su son suka yi a tsananta sadakin sai a kasa auren, sai zina ta yaɗu cikin al'umma. Wannan shine iya abin da suke son su kai gare shi. Aran miya malam zan zo ban manta ba, zan ba da amsa. Ba zancen aran miya na ga sa sadaki shi yawa ba ko rashin aran miya. Su maza mace mai kyau suke so. Ko kuma yau wani mashahurin mutum. Kana ganewa? Sai a ce irin gidan wani to kaza ake kai. Kaji irin abin da yake faruwa. Mace ko alaran miyata ko ba alaran miyata ba, kai ko da ya fir'auna ta in tana da kyau shi shine kai kuɗin shi. Shi dai ga irin macen da shi kaso, to kyawun mace wani lokaci shi ke sa a kai kuɗi masu yawa. Ƙur'anin tana da shi ba ta da shi, shi ya hisu ma ba ta iya alhamdu ba. Ko sallama in tana so ta yi. Ya zaman to dai. Ato. To ka ji karatun yadda yake mallan. Eh, ko alaran miyata ko ba alaran miyata ba, wannan yadda mishi ba. Ya zama to ta kai mace. An ce wani da ya so auren wata mata ya zo wajen wani malamin duba da irin cibbace-cibbacen na yana son ya aure ta. Wata yake so, ya yi ta ba shi kuɗi a ce sai an siyo kaza da turaren kaza da turaren kaza, duk cacata. Gara ma caca tun da kana iya ci wata rana. Ƙarshe dai da ya ga ya ci abin da ya ci, mutumin mai ƙarfi na kuma har yanzu bai kai shi ƙasa ba. Dama in sun ka jaye abin da gare ka sai su yi yau da za ku rabuwa. To yanzu kuma ya kasa. Ya gane mutumin mai hali na kuma ya rasa abin da zai ce mai. Sai ce mai alaji, na yi istihara, na yi istihara, na ga abin nan babu alheri cikin shi. Bayan ya ja miliyoyi. Sai ce hab alaji kan mallan, alaji kan mallan, ai ba irin ga aiki mun kace ai muna ba. Ya ce alaji kan mallan wannan ɓangaren alherin a bar shi, a dai yi wa da za a yi abin shi. Ya ce mummunan da muka so mallan, a dai ya ce duk abin da zai biwa ba, ya ce mallan ba magana kata ba. Shi mace mai kyau ya gani yana so, in tana so in ya arme ta ta aihi fir'auna da hamana da karuna ba abin da sha mai kai. To wannan shine yake shan mu. To Allah ya kyauta. To mun ji wannan da kyau ko? To don haka shi yasa ana buƙatar abokin tafiya na gari. Shi yasa sai an ka nemi siratal ladina an'amta alaihim. Ibnu Ashur shi ko sai ya ce siratal ladina an'amta alaihim a cikin wannan littafi. Ina ce Ibnu Ashur ba ina nufin can cikin littafin shi ba, shi wannan ya ɗauko cikin littafin ne. Yace badalun a wajen malaman nahwu sunan siratal mustaqim badali aw atfu bayan ko atfu bayan. Karatu na mai yawa, su malaman Basra suke kiran shi badal, su ko malaman Kufa suke kiran shi atfu bayan. Min as-sirat kenan badali na ko atafi na bayani na siratal mustaqim. Sai ya ce wa inna ma jaa nazmul ayati bi uslubil ibdali, dalilin da yasa aya ta zo da uslubi na badali awil bayan ko bayani kenan atfu bayan, duna an yuqala ihdinas siratal ladina an'amta alaihim almustaqim. Kaga ana iya cewa ihdinas siratal ladina an'amta alaihim almustaqim, sai an ka ce a'a ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim. Yace li fa'idataini, saboda fa'ida guda biyu, bari mu ji su. Al'ula anna al maqsuda min at-talab ibtida'an huwa kaunul muhtadi ilayhi, kaunul muhtadi ilayhi wasilatan lin najat, nin najati wadihatan samha sahla. Kasancewa hanya ta farko da kan nema abin da ka hankalta ma hanya miƙaƙƙiya mai sauƙi ita ka duba. Wa amma kaunuha sabilil ladina an'ama alaihim fa amrun akhar za'idun li bayani fadlihi, shi wannan ƙari ne na biyu. Al fa'ida thaniya ma fil uslubil ibdal min al ijmali, shi uslubin ibdali akwai ijmali cikin shi, ma'ana magana ta zo da dunkule, al mu'aqqabu bit tafsil, wanda zai zo da tafsili, li yatamakkana ma'ana sirat lil matlubi fadlu tamakkunin fi nufusil mu'minina alladhina luqinu hadha ad-du'a. Dan saboda wannan addu'ar da anka koya mata zauna cikin zuciyarka cak, saboda in kamar yanzu in anka ce siratal mustaqim hanya madaidaiciya, kamar akwai ƙarin bayani an ka ce siratal ladina an'amta alaihim, kamar an ƙara an fayyace shi na. Kaji abin da Imam Ibn Ashur ya faɗa a taƙaice, ba sai na ja dogon bayanin ba. To kaji munasabar wannan aya, tunda an ambaci hanya madaidaiciya, to ita ce aka ƙara bayani a kanta don ka gane ayar tana da alaƙa da abin da ya gabata.
Siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai yi ni'ima a kansu. To, hanyar waɗanda an kai ni'ima a kansu. Nan ismul mausul, mu riƙe ismul mausul, muna karatun shi cikin nahwu. Allazi, allazani, allati, allatani, allazina, allai, ko ba haka nan ba ne? Da kuma ma mausuliya. A wajen malaman usulul fiqh da usulul tafsir ana kiran su abin nan, wato siyaghul umum. Shi allazi in ka gane shi yana iya ɗaukar mutum guda, kuma in an kaga dama jam'i ake nufi, saboda an hankalta ma fi'ilin da ya zo bayan shi. Shi yasa a cikin suratul Zumar Allah ce wallazi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi, sai mi ulaika humul muttaquna, bai ce zalikal muttaqi ba. Kina an samu mi ma'anar jam'i. Sannan duk inda kaga ismul mausul a alqur'ani ko a yaren larabci, tahtahu ijmal. In an ce ijmal, ma'ana bayani annan dunkule. To bayanin nan da an dunkule, ko ka je ka nemo ayar da za ta warware maka shi, ko hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam wanda ya inganta, ko kuma bayani wanda zai gamsar cewa abin nan da an ka dunkule gashi. Mun gane ko? Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, hayyan waɗanda kai yi ni'ima wato akan su. Bari mu gani a cikin littafin Dirasat fi Usulit Tafsir, in ba wancan din ba ne, saboda biyu ni aiki da su, sai daga baya sai ni gane ashe gudan wanda ni aiki da shi ba shi din ba ne ni zo da shi, amma da yake guda biyu din dun na hada su, to duka lahiya launi. In ma babu bayanin, insha Allah akwai shi cikin kai. Wani lokaci abin da yasa nake kawo littafi saboda ka ga littafin ka san da magana akwai ta, in babu kuma sai ka koma. An gane ko? Yawwa. Sai ya kawo a cikin littafin Dirasat fi Usulit Tafsir, inda ya kawo siyahul umum, inda ake samun abu wanda yake matsayin am, a shafi na 64 sai ya ce asma'ul mausula suna daga cikin siyahul umum. Ya ce ga sunan, kamar inda Allah ya ce misali fa'anzartukum naran talazza la yaslaha illa al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla wa sayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka. Kaga alladhi kadhaba wa tawalla, duk wanda ya ƙaryata aya ba mutum guda ba, wuta yayi. Wallazani ya'tiyaniha minkum, waɗanda sun ka zoma mummunan aiki alfasha, kaga nan ko a wani zamani an kai su. Wallati ya'tina alfahishata min nisaikum, kowace mata ta aikata zina. Qad aflaha man tazakka, duk wanda ya tsarkaka ya bi musulunci, kaga ba mutum guda ake nufi ba. Almuhimmu da ya kawo misalai a shafi na 60 zuwa shafi na 60, ina ganin da nawa ne ya kawo qadiyya am har zuwa shafi na 68. Sannan kuma a shafi na 362, littafin Dirasatun fi Usulit Tafsir, 362, saboda na fi son in baka ma'ana abin yana cikin littafi ka ji shi, ba ƙageta ba, ba ƙaryata ba, kuma ka san inda abin yake, kai ma ka taika nema. Eh, nan ya kawo babi ne na kinaya, ma'ana abin da ya zo ɓoye. Kinaya kuma kala uku ce. Asalin kinaya da larabci ɓoyewa. To akwai kinaya an sifa, a ɓoye sifa da wani abu, ma'ana a kawo bayanin sifa ba ita an ka kawo ba, amma ƙarshe sifa ake nufi, kamar inda Allah ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura. Wannan ayar ma'anar abin da an ka ɓoye sifa ce, la takun bakhilan wala mubadhira, kakka zamanto mai ruwa, mai ruwa ko mai almubazzaranci. Na biyu, annau Thani kinayatun an mawsuf, kinaya daga wani abu wanda yake mausufi, ma'ana abin da an ka sifanta kenan, kinayatun an sifa an mausufin. Kamar ya ce to gashi nan sai ya ce wa min amthilatihi fi Qur'an qawluhu ta'ala siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Yace to abin asalin magana siratal ladina an'amta alaihim kinayatun an mawsuf, ay ihdinas siratan nabiyyin was siddiqin was salihin la tariqal yahud wan nasara. Kaga an fito da su a fili.
Yace an-naw'u thalith kinayatun an nisbati amrin li amrin akhar ithbatan aw nafyan. Ayi kinayar danganta wani abu zuwa ga wani abu. Maimakon ka ce wani makaryaci ne ko ka ce wani mai gaskiya ne, kinan ka tabbatar mishi ko ka kore mishi, sai ka kawo wato abin nan, wani abun da zai gane cewa abin ya tabbata gare shi. Ya kawo misali inda Allah subhanahu wata'ala ce ma Yahudawa da kuma Kiristoci, Yahudawa, Kiristoci Allah ce fa aghraina bainahum al'adawata wal baghdha'a ila yawmil qiyamah. Su kuma Yahudawa Allah ce wa alqaina bainahum al'adawata wal baghdha'a ila yawmil qiyamah, duk da cikin Suratul Ma'ida ne, ko ba kana ba ne? To ya ce abin da ake nuhi luzumul adawata wal baghdha'a lahum bi shay'in madiyyin ulsiqa bihim. Sai an ka ce alqa, kaga asalin adawa ba a ganin ta, amma an ce an jeho abu, kaga an kamanta shi ne da abin da ake jehawa sai ya dan fale, inji malaman zauri, ma'ana ya riƙe ga jikinka. Na uku, kinaya an fi'lin, kinaya akan wani abu wanda yake na aiki. Da Allah ce uhilla lakum laylatas siyamir rafathu ila nisaikum, an halatta muku rafathu. To abin da ake nufi da rafathu al mubashara, saduwa da iyali, amma bai ce uhilla lakum al jima'a ba. An gane ko? To kaji dai kinaya tana zakkuwa ga abubuwa daban-daban: kinayatun an sifa, kinayatun an mausuf, kinayatun an nisba, kinayatun an fi'lin. To nan ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim, bayan ya kashi a babin kinaya, kuma ana kawo shi babin al-ijmal wat tafsil, shine cewa abu yana iya zuwa a dunkule sai a yi, sai a fayyace shi. Muna ganewa? Domin an ka ce ihdinas siratal ladina an'amta alaihim, Allah ka shiryar da mu hanyar waɗanda ka yi ni'ima a kansu, sai a kuma tambayi su waye. Kaga kenan ya zo a dunkule, domin inda a fayyace kenan za ka tambaye ku su waye. Sai an ka ce a cikin Suratul Nisa: wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Shin mun ji wannan ko ba mu ji ba? To yanzu sai mu zo a cikin wani littafi shi ma mu fitar da wato wata fa'ida, don saboda fa'idodin suna da yawa, kuma shubuhohin ana iya kawo su a ce maka to ƙaƙa nan an ce kaza, can an ce kaza. Na'am, shine da an ka ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai yi ni'ima a kansu. To su waye Allah subhanahu wata'ala ya yi ni'ima a kansu? Mun kawo su. Akwai wani littafi ana kiran shi Ahadithul Aqida fi Sahihain allati yuhimu zahiruha at-ta'arud, allati yuhimu zahiruha at-ta'arud, a safha ta 559. Gashi nan wani malami ne yayi bincike akan hadisan aqida da cikin Bukhari da Muslim, waɗanda kuma sai kaga kamar sun ci karo da juna. To dama akwai ƴan Qur'aniyuna da Turawa, su kullum su ce cikin Sahih Bukhari da Muslim, don Qur'ani shiboyin su galibi wani lokaci ana saurin gano su. To sai yayi littafi kan wannan, masters ce da aka rubuta a ƙasar Saudiya, 559. Bari mu ɗauko fa'ida ko da ba mu yi dogon bayani ba zuwa ga ita. Akwai hadisi da ya kawo, dama shi hadisan yake kawowa, to mu kuma sai muka yi ƙoƙari mu dibi ayar da ta dace da wannan bayanin, sai mu rubuta kinsu. Kaga hadisi na Sayyidina Umar ya ce akwai hadisi wanda ana kawo iskali, ko hadisan da ake kawo iskali. Hadisi na farko hadisin Jibril ko kuma hadisin Sayyidina Umar, duk dai ana cewa da an ka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam adil iman, ya ce mi an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Wanda cikin Sahih Muslim in ka diba ma hadisi ne wanda shahararren hadisi ne. To yanzu kuma ya karo da wani hadisi, kullu shay'in bi qadarillah hatta al-ajaz wal kais. An gane ko? Komi yana tafiya ne da kaddarawa Allah, hatta da kasawa da kuma hankali, wato wayo da dubara.
Shi ma hadisi ne cikin Sahih Muslim, Kitabul Qadr, in ka diba hadisi na 444 da hadisi na 2655. Kaga wannan ya nuna komai da kaddara Ubangiji ke tafiya. Sai a samu wani hadisi kuma, a hadisin lati tufidu adamu idafati sharri ila Allah ta'ala, hadisan da suke nuna ba a danganta sharri zuwa ga Allah. Ya zo cikin hadisi na Ali ibn Abi Talib radiyallahu an wa an sahabati ajma'in fi du'a al-istiftah lis-salah, daga cikin addu'o'i na buɗe sallah suna da yawa ko. Wa fihi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce, labbaika wa sa'adaika, na karɓa ma kiranka Allah ko, shine labbaika wa sa'adaika, wal khairu kulluhu fi yadayka, dukkan alkhairi yana a hannunka, wash sharru laysa ilayk, shi ko sharri laysa ilayka, ba a danganta shi zuwa gare ka. To gashi kuma aya ta ce inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar, komi mun halicce shi da kaddara, kuma ya ce abin nan Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah shine halicce dukkan komai. An gane ko? To yanzu ya za mu yi da wannan? Ala ayyati hali ya kawo bayanai na mi ake nufi da ma'ana hadisin. Shine wasu malamai sun kace abin da ake nufi wa sharru ilaik annal ma'ana wa sharru la yutaqarrabu bihi ilayka, ba a neman kusanci da kai da sharri. Babu wata ibada wadda sharri ce wadda zaka ce da ita zaka bauta ma Allah, kamar yadda wadansu za su fakewa da wata banna su ce za su bauta ma Allah, ko ba ka nan ba ne? Yanzu in ka dibi addinai na duniya sai ka iske an tara mata da maza ana kada ganga an rungumi juna, kuma a ce wai ibada aka za a aljanna. Haba jama'a, kai dai murewa kai murewa za ka yi kafin ku haɗu da Allah. Wasu malamai sun ce annal ma'ana wa sharru la yudafu ilayka ala infiradihi, ba a danganta sharri zuwa gare ka shi kadai a ce ya khaliq ash-shar. Waɗansu daga cikin malamai sun ce annal ma'ana wa sharru la yas'adu ilayka, sharri bai taya sama wajen Allah, domin ya ce ilayhi yas'adu al-kalimu tayyib, kenan mafhumuhu al-kalimu sayyi la yas'adu ilayhi. Wasu malamai sun ce ma'ana ta huɗu, annal ma'ana anna Allah ta'ala la yakhluqu sharran mahdan, Allah baya halitta sharri zalla, abu ya zamanto sharri zalla. Shi da ya zo wajen tarjihi sai ya ce abin da ya ɗauka shine a ɗauki cewa ma'ana ta ƙarshe tafi, ba a wato ma'ana Allah bai halitta abu ya zamanto sharri ne zalla. Shi Allah in ya halicci abu alkhairi ne, amma kai ta ganinka ta wani ɓangare yake sharri. Muna ganewa? Ya kawo dalilai da maganganu na malamai har ya kawo. To abin da ya samu ka kawo shi, domin nan an ce siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ba waɗanda kai hushi da su ba. To kaga hushi abu ne wanda yake nami, sai in ka kalle shi sai ka ce abu ne wanda bai da kyau ko, tunda yana sa dan adam ma yayi abin da bai dace ba. Wasu ma sun ka ce ba a cewa waɗanda Allah ya hushi da su, ƙarya ne. Allah ya ce yana hushi da mutum kuma ka ce Allah bai hushi da shi. A'a, shi Allah yana hushi, amma Allah da kai ba ɗaya na ba, yadda Allah yake hushi da ba yadda kaka hushi daban. Muna ganewa? To a nan sai sun ka ci abin da ake nufi ba a danganta sharri zuwa ga Allah, duk yadda kai kake kallon abu sharri a wajen Allah ba sharri ba ne. Sai sun ka kawo wasu ayoyi, kaga nan da an ka zo wajen ni'ima sai ce siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda ka yi ni'ima a gare su. Kaga an'amta bai ce un'ima alaihim ba, amma ghairil maghdubi alaihim da yake hushi ne sai bai ce ghairil ladina ghadibta alaihim ba, wala dallin kuma bai ce wala ladina adlaltahum ba. Saboda mi? Saboda nan ana bayanin muqam ne, kai ba a danganta wanda yake kake ganin kamar mummuna ne zuwa ga Allah ba, amma mai kyau din an danganta shi zuwa ga Allah. Irin shi kuma akwai cikin Alqur'ani, a cikin Suratul Jin, sura aljannu. Ba ana nufin in kana karanta ta ba za ka za abokin aljannu, ita kura aljannu ba ta kai, tunda Qur'ani ai shedanu ba su a karanta shi. Aljannu sun kace wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Kaga sun kace la nadri musarri ba, asharrun shin sharri ne urida biman fil ardi aka so da mutanen kasa, am arada bihim rabbuhum rashada. Kaga ba su am wa yuradu bihim rashadan ba.
Saboda can rashadan sai suka danganta shi zuwa ga Allah. Koma cikin suratu Al-Kahf, irin wannan ya zo. Irin wannan muna baku misalai ko da suna surori daban-daban, saboda tana yiwa kai wata surar kai ka kai can. Wannan mutum wanda suka tai tare da Khadir, wanda suka tai tare da Annabi Musa alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wa atammu taslim, ya ce da ya zo da fi'illai, ya ce saboda bi uka bi ta'wili ma lam tastati alaihi, sai ce amma safinatu fa kanat lil masakin ya'maluna fil bahri, sai ce mi fa aradtu an a'ibaha. Kaga sai nuna shine yayi. Amma da ya ce wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil Madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma fa arada rabbuka. Sannan ya ce wa ammal ghulamu fa kana abawahu mu'minaini fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma. Duk da yake wajen jerin ayoyin Alkur'ani ya fara ne da safina, ko ba karan ba ne, sannan ya zo da ghulam, sannan ya zo da abin nan jida. Kan wani ce mun cakula ayoyin, kasan wani muna istishhadi, shi ko yana nan yana neman inda mun kai kuskure. Eh, dan adam bata kare ba. Zan kara ma misali na ƙarshe sai in barka bakin nan. Suratul Shu'ara, a cikin kissa ta Annabi Ibrahim alaihi wa ala nabiyyina afdalus salati wa atammu taslim, da ya ce watulu alaihim naba Ibrahim, har an ka zo inda ya ce qala afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamun fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Sace alladhi khalaqani, sace mi, fa huwa yahdin, walladhi huwa yut'imuni, sace mi, wa idha maridtu. Kaga alladhi khalaqani, halitta sai dangata zuwa ga ruwa. Alladhi khalaqani fa huwa yahdi, walladhi huwa yut'imuni, ciyarwa ya dangata zuwa ga Allah, zuwa ga wa? Walladhi huwa yut'imuni wa yasqin, shayarwa ya dangata zuwa ga Allah, zuwa ga Allah ko? Sai ce wa idha maridtu, bai ce wa idha amradani fa huwa yashfi. Balaga ta Alqur'ani. Mu in mun ka zo ayoyin Qur'ani farfaran nan akai a ce to mun kare ga sura sai gudu, sai a ce Allahu akbar. Ina radda duk wani mai shubha ya taho muku nan za ku gane kabar da kun kai akwai sauran aiki. To almuhimmu shi yasa nan an ka bambanta, bai ce siratal ladina an'amta alaihim ba, ghairil ladina ghadibta alaihim wa ghairil ladina adlaltahum ba, sai canza uslubin. La yunsabu sharra ila Allah ta'adduban. Sannan ba a danganta sharri zuwa ga Allah saboda kai kai ne yake sharri gare ka. Shi duk ayyukan Allah hikima ne. Misali, wani zai yi cewa to ai Allah ya ce wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Mun jarrabi bani Isra'il bil hasanati da abu mai kyau, was sayyiati. Ah, to mummuna kuma Allah ne ce ya jarrabe su da mummuna, kuma shi ya halicci wannan abin. Kuma Allah ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, muna jarraba ku da sharri da alkhairi. To ni nan mi zaka ci? To nabluukum, za mu jarrabe ku bisharri da sharri. Malamai sun ka ce abin da yake buƙatar ku yi hankuri. Da ya ce kuma wa balawnahum bil hasanati was sayyi'at, sayyi'at baƙaƙen abubuwa suke bakanta musu dare wanda suke buƙatar su yi haƙuri. Dama an ce sa'ahu ya bakanta mishi dare. Wal khairi ko wa balawnahum bil hasanat can a wajen a cikin suratul A'raf, mun jarrabe su da abin da yake buƙatar su gode ma Allah. Domin in ka diba hadisi cikin Sahihi Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu, dukkan al'amarinsa alkhairi ne. In asabathu sarra'u, sai ce mi, shakara fa kana khairan la. In abin sauƙi ya same shi, farin ciki, budi, to ba alfahari zai yi ba, sai himi, sai shi gode ma Allah, sai zami da abin nan da an ka bashi yayi alfahari zai zan alkhairi gare shi. Kaga a wajen Allah ashe samun dukiya da mulki da ƴaƴa, in baka gode ma Allah ba, sharri zai koma zuwa gare ka. Fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum inma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayatid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Qaruna an bashi kuɗi, kuɗi ba muna son kuɗi ba, To qala inna ma utituhu ala ilmin indi fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Me amfanin dukiyar? Fir'auna an bashi mulki, ba muna mutane suna son mulki ba. To ƙarshe kuma mulki ya zan sanadiyar halaka shi. Yace shine abin bauta, ya ce ma kai shi yahi Allah. Don Fir'auna ba cewa ya Allah kaɗai shi ba, wani lokacin cewa ya yi Allah, don ya ce ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijin ku babba, ma'ana ko akwai abin bauta alloli ubangijin ne, to shine ogansu. To kenan ya himi ya yi Allah. To wannan mulki bai ka halaka shi ba. Annabi Sulaiman alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wa atammu taslim, da Allah ya bashi mulki, ni Allah ya ce lokacin da ma ya gagado, falan ma ra'ahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfur. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. Kenan samun mulki ko kuɗi ko ‘ya'ya ko abin da kake so a duniya ba shi ne alkhairi ba, sai ka gode ma Allah. Allah ya jarabe ka da rashin lafiya ko wata matsala ba sharri ba ne, sai in baka gode, sai in baka abin nan ba, baka yi haƙuri ba. Wa in asabathu darra'u sabara fa kana khairan lah. Shi yasa da ka gane duniya da komi alkhairi ne, in baka gane ba kuma ya koma komi sharri gare ka. Shi yasa babu sharrun mahdun a wajen Allah. Zan baka misali na ƙarshe, duk da yake lokaci ya kai, wagga aya ta ƙarshe sai mun dan ƙara cewa wani abu akan ta. Menene za mu ƙara cewa ƴan uwa game da irin wannan? Saboda misali yana da kyau dan adam ya rinka fahimtar misalai na ayoyi da abin da ya kama da haka. So da yawa kake son kai wani abu sai Allah ya hana ka shi, kai ta bakin ciki, ƙarshe sai ka ce Allah na gode maka. Habba haushe ma cikin karin magana shi ya ce wani hani ga Allah baiwa ne. Dukkan mu nan wa yake son maki? Mai son maki wurin gashi daga hannu biyu gaba da baya, har da yan yara ko kiya. Wa yake son maki? To Allah bai halicci makiya ba sai don kasan ciwon kanka. Inda baka da maki da yanzu ka tambade komi zaka aikata kuma komi zaka faɗa. Amma da Allah ya maka makiya sai ka ce kai jiba muna gabas ɗin nan babu kowa, yamma babu kowa, kudu. Da baka da makiya da komi na rashin kuma zaka iya faɗa. Amma wata kalima saboda makiyinka ka riƙe ta sai ka koma ga Allah baka faɗi ta ba. Ashe maki yana da amfani a rayuwa. Kenan gakka sa tsammanin wasu matsaloli, shi Allah ya yi ka sanin matsalan nan ita za ta kai ka ci nasara. Shi yasa a sunan shi al-latifu, mai tausayawa, ba tausayi irin na uwa ba, tausayi irin na uba. Tausayi irin na uwa halaka mutum shi kai. Ba ta so a kai ɗanta gona, ba ta so a kai ɗanta makaranta, saboda mallan shi na ɗan bugu ɗanta na kuka, ita kuma ta son kukan ɗanta. Ta haiso a bashi reza ya yanke hannun shi, shi na kuka wai ba a bashi reza ba a bashi. To kakan ga tausayi ƙarshe mi zai zama azaba. Shi ko tausayi irin na uba, a tai da kai gona, saboda in uba na da rai wata rana ya mutu ko ya tsufa. A kai ka makaranta ko da malam na bugunka, za ka samu ilimin da al'umma za ta amfana da shi har iyayen duniya da lahira. To shi sa tausayin uwa galibi tausayin banza ne. Tausayinta yana da amfani daga lokacin da an ka ahi mutum zuwa lokacin da kai shekara 7. Nan na tausayin take da amfani, saboda lokacin kana buƙata atifa. Da ka kai shekara 7 to yanzu irin tausayin uwa bai da amfani, saboda lalata ka zai yi. Dole a gurza ka dan ka zan wani abu. Duk waɗanda an ka bari ba a gurza su ba san wani abu a duniya. Shi yasa ɗiyan masu kuɗi da ɗiyan manyan masu mulki har ɗiyan manyan malamai galibi ƙarshe lalacewa su kai, saboda ni'ima ake ba su a nuna musu duniya. Ita ko duniya sai ka santa, sai an yi gaba da gaba da duniya ta gurje ka sannan kake hankali. Shi yasa sai ka ga kai babanka bai bar ma ko dala ba, ka bar ma ɗiyanka miliyoyi, an raba musu wata 6 shekara guda babu ko dala, saboda kai ka san wanda aka nema, su ko sun san wanda aka kashe. Allah ya kyauta. Lokaci ya kai ƙarshe wanda ya kamata mu tsaya har mun ƙara 'yan mintuttuka, a yi haƙuri. Za mu je ɗan hutu kaɗan na 'yan mintuttuka, sai mu dawo mu kai ƙarshen Fatiha insha Allah rabbul alamin, sannan a shiga cikin suratul Baqara bi iznillahi ta'ala. Abinda muka faɗa zaman to dai Allah shi ba mu lada, wanda mun kai kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika.